To, ta yaya za ka kalli live football akan iPhone? Kasancewar iPhone ba sa bari a yi download yawancin application da 'yan baya suke amfani da su wajen kallon ball, live football kenan, a wayoyin Android. So ga wata hanya guda ɗaya. Farko abin da za ka yi shine ka je kan YouTube in ka amfani da iPhone kenan. In ka je kan YouTube, sai ka search din Sporty TV. Sporty TV, sai ka shiga. In ka shiga yanzu, misali in ya buɗe maka haka, sai ka ja gefe, zai baka wajen short, sai ka zo nan kan wajen live. Wajen live ɗin nan sai ka ɗan yi ƙasa. In ka ja ƙasa, za ka ga duk wannan upcoming live ne wanda za a yi. Za ka iya danna shi. In ka danna shi, sai ka taɓa wajen notify me. Kana taɓa wajen notify me kuma, lokacin da suka fara wannan live ɗin za su sanar da kai. Wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi domin wajen kallon live football akan iPhone. Su kuma in ba masu Android, already dama suna da application da suke amfani da su. Saboda haka idan kana amfani da Android, wannan ce damar da ya kamata ka sauke suna application da kake amfani da shi domin yan uwanka yan baya masu Vivo da Infinix duka su ma su gani su ƙaru da wani kalan hanya za su bi domin kallon live football akan wayoyinsu. In kuma kana amfani da iPhone ma, kana da wata hanya da kake bi domin kallon live football, wanda wannan hanya da ka kawo za ka iya ajiye wannan hanyar domin sauran yan uwa su gani su ma su karu. Kar ku manta da sharing wannan bidiyon domin sauran yan uwanku yan baya su ma su gani su karu.